Jami'ar Legas ta dakatar da wani malami da ya fito a wani binciken da BBC ta yi kan lalata da ɗalibai mata a yammacin Afirka. Cocin da Dr. Boniface Igbinidu, wanda kuma malamin addinin Kirista ne ke wa'azi, ita ma ta dakatar da shi. Sashen BBC mai binciken kwakwaf wato BBC Africa Eye dai ya kwashe shekara ɗaya yana bincika wannan lamarin a yammacin Afirka. An yi hira da ɗaliban da abin ya shafa, ciki har da wata 'yar jarida wadda ta shiga burtu a zaman ɗaliba, inda ta naɗa bidiyon yadda malamai maza ke cin zarafin mata a jami'ar Legas. Ga dai Shamsiya Haruna da fasarar wannan rahoto da 'yar jarida ta yi mai suna Kiki Mordi, wadda ta fara da bada labarin abin da ya faru da ita kanta a can baya. Sai dai wannan rahoton ya ƙunshi wasu abubuwa na baɗala.
My matriculation.
Hotunanmu na shiga jami'a. Ina yarinya cike da farin ciki, bani da wata damuwa. Ina da shekara 19, na samu gurbi a ɗaya daga cikin jami'o'i mafiya nagarta a Najeriya. To amma bata kai yadda na tsammata ba. Ɗaya daga cikin malamai ya nemi ya lalata da ni don samun sakamakon jarabawa ta mai kyau. Na ƙi.
Never ever
Ban taɓa tsammanin zan shiga wannan hali ba, haka siddan ba abin da na yi. Cin zarafi ya tilasta min barin makarantar.
Fiye da shekara ɗaya, sashen binciken kwakwaf na BBC Africa Eye na bincikar cin zarafi. A Najeriya, mun mayar da hankali akan Jami'ar Lagos ko kuma Unilag. Bayan zantawa da ɗalibai da yawa, suna ɗaya ya yi ta fitowa.
Da sunan Yesu, bari mu fara addu'a.
Dr. Boniface Igbeneghu babban malami ne a sashen Faransanci sannan kuma fasto. Mun tura wata 'yar jarida da ta yi shigar burtu a matsayin ɗaliba 'yar shekara 17, wadda bata kai shekarun da doka ta yarda ta kwanta da maza ba, tana neman samun shiga jami'ar ta Legas.
Kin san ko ke yarinya ce mai kyau?
A taruka da yawa ya yi ta mata abubuwan da basu dace ba.
Kin san cewar ina cikin shekaru na 50 ne? Abin da zai baki mamaki, ko da a shekarun nan a halin yanzu, idan ina son yarinya mai shekarunki, 'yar shekara 17, abin da kawai nake buƙata shine in mata daɗin baki, sannan in danƙa mata kuɗi a hannunta, zan same ta.
Dr. Boniface ya yi mata alkawarin samun shiga jami'ar ta Legas idan ta ci jarabawarta.
Zan baki gurbin karatu.
Da gaske kake?
Ina dab da zama farfesa ne.
Haka kuma ya faɗi gaskiya game da girman cin zarafin mata a wurin shakatawar manyan malaman jami'ar ta Legas.
Akwai wani sashi a sama wurin shakatawar malamai a can, inda malamai idan sun kai 'yan mata can suke runguma da kuma sumbatar su, suna ma sha'a da su.
Suna kai su su yi me?
Runguma da sumbata, su taɓa musu nono, su taɓa komai nasu.
Yesu!
Wurin shaƙatawa ne, don haka suna kiransa ɗakin holewa.
Hoton da muka ɗauka ya kuma nuna cin zarafi na keke da keke.
Yallaɓai.
A'a, zauna mana, zauna, ban su, matso kusa.
Yallaɓai, na manta.
Matso kusa mana.
Na manta batun ɗakin holewar.
Matso kusa, matso, matso kusa, zauna.
To.
Budurwata, budurwata, duba kar ki tambaye ni abin da zan yi. Ba zan cuce ki ba.
To yallaɓai.
Daga nan sai ya sake ta. Jami'ar Legas ta shaida mana ta nisanta kanta daga halayyar da ake zargin Dr. Boniface da ita. Tana da manufar ba sani ba sabo game da cin zarafin da ya shafi lalata. Ba ta yi magana game da ɗakin da ake kira na holewa ba. Duk da bukatun da muka yi nunawa, Dr. Boniface bai mayar da martani akan zargin da aka yi masa ba.
Za ku iya samun wasu bayanan kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Ali Bongo na Gabon ya yi wata bayyanar bazata a ƙarshen mako, inda ya yi jawabi ga taron magoya bayansa waɗanda su kuma suka riƙa yi masa kirarin Ali Zaki. Ba kasafai dai ake ganin Mr. Bongo a bainar jama'a ba tun bayan da ya samu bugun jini a bara, abin da ya sa 'yan adawa ke neman kotu ta duba ko ya cancanci ya ci gaba da mulki a zaman shugaban ƙasar ko a'a. Ɗimbin magoya bayan madugun 'yan adawa na Kamaru Maurice Kamto ne suka tarbe shi bayan sako shi daga gidan yari inda ya kwashe fiye da watanni 9 a tsare bisa zargin yin tawaye. Ba zato ba tsammani da shugaba Paul Biya ya sanar da cewa za a sake shi ranar Juma'a. Haka ma an sako 'yan jam'iyyar sa fiye da 100 a wani abin da gwamnatin ta ce ta yin sulhu ne. Jam'iyyu biyu masu hamayya da juna a Tunisia sun yi da'awar lashe ƙuri'u mafiya rinjaye a kowacensu a zaɓukan 'yan majalisa da aka yi a ƙasar. Jam'iyyar Annahda wadda ke cikin gwamnati wadda za ta bar gado ta ce ita ce ta lashe ƙuri'un, Sai da kafin ikirarin nata, jam'iyyar Qalbul Tunis ta attajirin nan da ya mallaki kafafen watsa labarai Nabil Alkaru'i ta ce ita ce ta yi nasara. An ceto wasu giwaye biyu a Thailand bayan da suka makale a gabar wani kwazazzabo inda ruwa ke kwarara. Sai dai wasu giwayen shida sun mutu bayan da suka zame suka fada cikin kwarin wanda ke arewa maso gabashin Thailand. Ga alamu giwayen biyu da aka ceto suna ƙoƙarin ceto waɗanda suka fada ne. Sojojin Amurka sun fara janyewa daga inda suka ja daga a arewa maso gabashin Siriya, abinda zai share wa sojan Turkiyya hanyar ƙaddamar da hare-hare kan mayaƙan Kurdawa. Shugaba Tayyip Erdogan na Turkiyya ya yi gargaɗin cewa za su iya tsallaka iyaka cikin daren nan ba tare da kowane irin gargaɗi ba. Babbar ƙungiyar Kurdawa ta SDF, wadda ke aiki da dakarun na Amurka a duk tsawon shekarun nan, ta kira janyewar yankan baya. Wakilin BBC a Gabas ta Tsakiya Martin Patience ya ce matakin yana da babbar illa.
President Trump spoke to the Turkish president late last night, and
Da tsakar daren jiya, shugaba Trump ya yi magana da shugaban Turkiyya, inda suka amince dakarun Amurkar su janye daga wannan yanki na arewa maso gabashin Siriya. Shugaban Turkiyyar ya so haka, saboda yana ɗaukar Kurdawan da ke fafatawa a wannan yanki na Siriya a matsayin 'yan ta'adda. To amma a ganin Amurka, Kurdawan ne suka jagoranci yaƙi da ƙungiyar IS. Ina jin hakan na da mahimmanci matuƙa saboda Kurdawan na ɗasawa sosai da Amurka. Kuma idan ka kalli yankin da ma duniya baki ɗaya, a kullum Amurkar na cewa muna rufa muku baya. Amma yanzu game da Kurdawan, Amurkar na cewa ne ba ma rufa muku baya. Don haka ina ganin cewa mutane da yawa da ke dogaro da Amurka za su shiga tunanin ko a nan gaba za su iya yarda da ita akan wannan batun. Ina jin wannan babban batu ne da ya shafi duniya gaba ɗayanta.